أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, 'yan uwa, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi mamaki ganin sojojin Najeriya sun kasa ainihin murƙushe Boko Haram, sun kasa ɗaukan matakai akan Boko Haram, wanda shine babban ƙalubale wanda ya tsolewa dukkan ɗan Najeriya ido. Sojojin Najeriya da aka san su da jarunta, duk wani wuri na peacekeeping, wato sasanta al'umma, su ake turawa. Su ne a Sierra Leone, su ne a Sudan, su ne a duk wani sassan Afirka da rikici da hargitsi ya yi yawa, ya tsanani. Kuma aka waye gari ga group of people wanda ba su taka kara sun karya ba, ba hukuma ba, ba komai ba, yara ne na state ɗaya kawai, wai sun gagari sojojin Najeriya gaba ɗaya. Yau a ce an kashe soja 50, gobe a ce an kashe soja 100. Wato matsalar ƙasar nan tamu shine mun ɗauka komai, mun maida komai wasa. Hatta abin da ya shafi rayukan mutane ma mun maida shi wasa. Komai da ka sani mun ɗauke shi wasa. Ba mu da discipline, ba mu da seriousness, ba realistic ba ne mu. Duk komai dai namu kawai sai mu maida shi siyasa, mu maida shi wasa, mu maida shi abun dariya, kamar wani comedy. Mutane na mutuwa. Wato matsalan da aka samu shine an maida issue na Boko Haram ya koma business. Domin yau idan aka murƙushe Boko Haram gaba ɗaya, ya NGO zai ba su kuɗi? Ya United Nations zai ba su kuɗi? Ya za su yi hanyar da generals ɗin nan dukansu su saci dukiya na ƙasa? Babu. Shi yasa ko da za su rasa rayukan sojojinsu, a ci gaba da haka ɗin, a yi delay tactics, kar a murƙushe su gaba ɗaya. In an je an farauto su kaɗan an kashe, shikenan, a zo a yi relax. Sai a zo a yi announcing cewa eh, Boko Haram mun samu nasara a kansu. Na yi mamakin shigowan sojojin Chadi. Daga nan ne ya bayyana gare mu cewa ashe Boko Haram har yanzu suna da ƙarfi, kuma ba a murƙushe su ba. Makamai da 'yan Chadi suka ƙwace a hannun Boko Haram, wallahi yawan makaman zai iya cika trailer biyar. Makaman kaɗai, ba mutane ciki. Mutumin da yake da irin wannan makamai shine ka zo kana cewa ka gama da shi, ka zo kana bacci. Ya za a kira ka mai hankali ne kake kuwa? Wato ba damuwarsu ba ne manyan sojoji a yi ta kashe ƙananan. Ba damuwarsu ba ne, kowa sai ya je ya kwanta a gidansa ya yi baccinsa, tunda aljihunsa cike, United Nations na tura musu kuɗi, wannan na tura musu, wancan na tura musu. Duk non-governmental organizations an yaudare su, an nuna musu cewa ana yaƙi, alhali ba a yaƙi. Nawa Chad yake in ka gwada shi da Nigeria?
Amma da yake bisa gaskiya suke yin abun, ka ga cikin less than sati ɗaya, ka duba da irin iya Boko Haram da suka kashe. Na ji kunya a ce ni ɗan Najeriya ne, in ga sojojin Chadi suna wucewa za su je su yaƙi Boko Haram, sojojin Najeriya a gefen titi suna hailing ɗinsu, suna cewa "Chadian soldiers are going to catch Shekau, are going to kill Shekau." Kai ba soja ba ne? Are you not ashamed of yourself? Kake irin wannan maganganu kana hailing? Chadi nawa yake? Lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi kama Boko Haram, sai suka tsallaka bodan Chadi, suka je suka afka, suka yi ambushing, suka afkawa, wato kwanton ɓauna kenan suka yi, suka afkawa sojojin Chadi har suka kashe guda 92. Ba zata ba tsammani, kwanton ɓauna suka yi musu. To yayin da labari ya kai ga shugaba, shugaba da kansa ya sa uniform ɗin soja, da yake shi tsohon soja ne. To ai namu ma shugaban tsohon soja ne. In ba tsoro ba, shi ma ya sa uniform ɗin ya je war front. Amma ina, babu yin haka. Ala kulli halin, wato, amma abin kunya ne gare mu, mu ce problem ɗinmu ne wani daban, wani ɗan ƙanƙanin ƙasa ya zo ya tackling ɗin shi a idon duniya, ya za a gan mu? Gara mutane su yi tunani kan wannan magana. Da suka kashe mutum 92 ɗin nan, Idris Deby da kanshi ya sa uniform ɗin soja, ya yi leading war, ya zo da helicopter war front inda ake ragargaza wuta. Ya tsaya yana kallon yaƙi. In shugaban ƙasa bai ji tsoron mutuwa ba, wa zai ji tsoron mutuwa? Haka aka pushing cikin kwana 3, yaƙi daban-daban guda bakwai da aka yi, sai da aka kashe Boko Haram ɗai-ɗai-ɗai har 210. Wannan mutanen ba za su yi alfahari da kansu ba, ba za su yi alfahari da shugabansu ba. Me zai hana duniya ta jinjina musu? Ya kamata mu daina tafiya nan da muke yi. Irin wannan tafiya da muke yi ba tafiya ba ce. Ba mu ɗauki komai serious ba, ba mu ɗauki komai da gaskiya ba. A ce ƙasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ta mineral resources, ma'adanin ƙasa, akwai petrol, I mean crude oil, akwai gold, akwai diamond, akwai rubber, akwai duk wani mineral resources a ƙasan nan. Ga kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace mu da ruwan sama. Ga Allah ya albarkace mu da al'umma, mutane. Amma sai muka waye gari wannan al'umman tana neman ta zama useless. Banda sata ba abin da ta iya. Banda gulma ba abin da ta iya. Banda maula ba abin da ta iya. Banda criminalism ba abin da ta iya. Idan umma ta zama haka, komai yadda Allah ya albarkaci ƙasan, wallahi tallahi ana cikin ƙunci. Kuma abin da ake ciki yanzu kenan. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa al'umma ni'iman da ya musu sai su da kansu al'umma sun canza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ainihin yalwata mana da wani nau'i na ni'ima tare da ma jarumtan, amma da aka tsinci kanmu cikin munafunci, sai ya kasance shugabanni na munafuntan talakawa, talakawa na munafuntan shugabanni. Sai su yaudari mutane su ce, "Idan kuka zaɓe mu, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza." Kowa shaida ne a ƙasar nan yadda kalaman da aka yi magana akan Buhari da wanda shi Janar Buhari kansa ya faɗa.
Shin an cika waɗannan alkawarra tsakaninku da Allah? An cika alkawarin nan? Dattijo wanda mutane suka ɗauka yardansu da amanarsu suka miƙa maka, kana tsammanin za ka je lahira Allah ba zai tambaye ka ba? Wallahi al'azim sai Allah ya ma tambaya. Duk kalaman da ka yi sai an yi rewinding ɗin shi, ka gani da idonka, sannan a maka tambaya a ce shin ka cika su ɗaya bayan ɗaya. Kar ka ɗauka ka ci bilis. Sojojin Najeriya, gaskiya I'm totally disappointed in you. Mutanenmu na Najeriya gaba ɗaya, including ni kaina, I'm disappointed. Saboda haka mu gyara halinmu, dukkanmu gaba ɗaya mu gyara halinmu. Once muka ci gaba da zama a haka, wallahi za mu tsinci kanmu cikin situation da manyanmu da ƙanananmu gaba ɗaya muna cikin kuka. Hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar cewa daula za ta ci gaba ko da kafira ce in ta riƙe adalci. Daula za ta faɗi ta zama abin tausayi ko da musulma ce in ta ƙi yin adalci. Saboda haka mun iya ƙoƙarin mu mu gyara halinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.